Mutane da dama suna ta maganganu a kan rubuce-rubuce da hotuna da bidiyon da ke yawo sakamakon abin da ya faru da Young Sheikh. Ma'ana, akwai wani bidiyo wanda ke yawo na abin da ya faru da shi a maulidin ƙasa a lokacin da ya kasance ya zo yana jawabi, wanda a cikin jawabin nasa yake magana akan 'yan rarrabe-rarrabe saboda bambancin aƙida, duk da la ilaha illallah Muhammad Rasulullah da ta haɗa, sai kaga ana ta gaba. Yayi maganganu masu tarin yawa, haka zalika cikin hikima kuma waɗanda suka dace. Sai dai kuma ta ɓangaren na ɗariƙar Tijjaniya, a wannan wajen maulidi wani abu ne ya faru da shi, wanda faruwar wannan al'amari ya sa wasu daga cikin al'umma baƙin ciki, wasu munna, wanda wasu ke jin daɗi akan nasa ya dizga sa ko kuma nasu sun wulaƙanta sa ko sun mai abin da ba shi kenan ba. Sai dai kuma wani ɓangare, amma wanda ba ɓangaren 'yan ɗariƙar ba, ba su ji daɗi ba, wasu kuma sun ji daɗi. Duk da cewa ni ina ɗaya daga cikin waɗanda tausai na ji matuƙa sakamakon abin da ya faru da shi. Hakika abin bai min daɗi ba sosan gaske, na ji babu daɗi. Sai dai kan sa muku bidiyon abin da ya faru. In ba ku manta ba, ɗan tsakanin nan akwai hotunan Young Sheikh ɗin waɗanda suka kama yawo na ziyartar da ya kai ma manya-manyan malamai a cikin wannan ƙasa a ɓangaren ɗariƙa, Shi'a, Izala da sauran Ƙadiriya da sauran dai manya-manyan malamai waɗanda ya kai ma ziyara aka gaisa. Amma zan sa muku bidiyon abin da ya faru da wanda ya faɗa da kuma abin da aka gaya mai duk a yanzu. Mai son ya ji ya gani sai ya tsaya. Sannan in kun gama kallo ku shiya dan wasu gani, sakamakon wasu sun fara zuzuta abin, abin ya fara wuce iya abin da ya faru, sun fara faɗin wasu maganganun wanda ba shi kenan ba. Kun san yadda al'umma suke. Ku shiya, ku danna alamar like. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Amma fa dama dole sai ka haɗu da ƙalubale kala kala, Young Sheikh. Haka ɓangaren da'awa yake, duk wanda
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. على رب يا من جنده الدهر غالبون، ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا. لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه ومن كان مرسلا. اللهم ارزقنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولو الألباب. إخواني في الله، السادات والعلماء وجميع الدكاترة والفرافصة، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. يبين الله لكم آياته لعلكم تفلحون، لعلكم تهتدون. Saboda haka ya uwana musulmai, Allah subhanahu wa ta'ala wannan aya da ya faɗa tana ƙara ƙarfafa mana wanda Maulana Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu ya kasance ke aikatawa ne. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Bi ma'ana ne riko da igiyan Allah subhanahu wa ta'ala kan mu sake ta.
Allah.
Wanda amma a yanzu za ka ga wasu 'yan ɗariƙa ne kuma 'yan Tijjaniya, 'yan faida, amma za ka ga cewa suna ba sa riko da wannan hablillah ɗin. Ma'ana suna ganin bambanci tsakanin waɗanda suke da matsala da su a cikin furo. Domin nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa'tasimu bi hablillahi jami'an, al'amari ne wanda Maulana Sheikh Ibrahim inda suke yi. Wanda ko waɗanda yanzu su suna ganin ba za su iya kai ma waɗanda ba gidansu ɗaya ko su ji abin da suke cewa ba, ko su kai musu ziyara, ko su tsaya su fita kansu ba, saboda sun samu matsala a furo. Amma mun duba za mu ga abin da ya haɗa mu, usul ɗinmu ya fi abin da ya raba mu ƙarfi. Domin usul ɗinmu, abin da ya haɗa mu shine kalmar la ilaha illallah. Kuma da 'yan Izala da 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙa, kowa yadda da wannan kalma ta la ilaha illallah. Amma Furu' ɗinmu su ne akwai matsala, kowa da nashi fahimta. Da za a yaƙi, alal misali, da yan ɗariƙa da yan izala duka za a taru ne a yaƙi domin a ɗaukaka kalmar Allah. Amma an shigo gida sai a musu nasiha, ce to ku da kuke kaza ba daidai ba ne. To amma ba shi zai hana mu ji gaskiya a bakin su ba, domin gaskiya ana jin ta a bakin kowa, kuma da ɗan ɗariƙa ɗan izala da akan kama kowa ziyara. Domin Maulana Ashek Ibrahim Inyass, in mun duba, radiyallahu ta'ala anhu, to shi har wanda ba ma musulmai ba, musulma haɗa usul tare ba, ina kai musu ziyara. Ya ce wa gadartu audani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku qaddu kalala. Yes. Ya bar iyalan shi da gidan shi da komai nashi, ya tafi garurukan ƙasa. To da ya fita gurin yan izala ya ce zuwa yana musu nasiha ko ina wurin kafirai wanda ba su ma yarda da musulunci ba, amma yana kai musu ziyara. To ina ga wayanda addinin mu ɗaya, kalmar mu ɗaya, kalmar mu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan saboda usul abubuwan da suka haɗa mu ko idan usul sai mu nuna bambanci tsakanin su. To koyi da maulan mu a Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu.
Mun gode ya Muna godiya ta musamman zuwa ga wanda kuka fi sani da yawan. Mun gode kuma mun baka dama ka faɗi abin da kake ɗauke da shi. Lokaci guda kuma muna godiya ta musamman da ka je ka girmama shehananmu da mahaifanmu. Sannan lokaci guda kuma muna magana da waɗanda suke ƙoƙari na yawo da yau daga wuri zuwa wuri. Allahu a'lam bi muradikum bi zalika. Amma nan muna zaune ne ƙarƙashin jagorancin shehananmu waɗanda su suka shayar da mu. Sannan kuma muna tafiya ne ala basira ce, muna tafiya ne babu waiwaye, saboda mu almajiran Shehana Ibrahim da Kaula ne. Kamar an ba da dama yanzu ni da nake coordinating, wani shahararren wanda bai kan hanya na, akwai wahala ya neme ni ya ce in ba shi dama ya yi wa waɗannan waliyan magana. Amma ta cikin Young Sheikh sai wayansu su turo Young Sheikh ya zaunar da shehananmu ya nemi su wa'azi. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Masu yawo da Young, lokacin da Young Sheikh ya bayyana, wa'insu mutane sun ga wannan gifted child din, suka zaci nasu ne, suka yi ta tallansa, suka yi ta tallansa, suka yi ta tallansa. Da suka zo suka gano yana ɗauke da abin da ba shi ne manufansu ba, sai suka yi masa da shi. Eh mana, saboda haka yanzu masu yawo da Young Sheikh su san inda za su kai Young Sheikh. Nan ba Young Sheikh ba ta ce ko old Sheikh sai ya tafi a hankali, don waɗannan gobaran almajiran Shehu Ibrahim na Kaula. Billahi lazi. Ko mu da kuke jin muna magana a gaban su, izini suka bayar. Ba su ɗan suka harare ka, wallahi sai gidan likita. Da izinin su muke tafiya, kuma ba dan wannan izinin nasu ba, da ku ba haka za mu fito ba. Da izinin su muka fito. To yaushe za mu bari suna zaune a yi smuggling? Please take care of the word smuggling. A yi smuggling wani mutum ko yaro ya zo, la ilaha illallah. Muna tafiya ne ala basirati, mu ba makafi ba ne. Ga shahadanmu, ka dube su da kyau, ba su haifi makafi ba. Saboda haka an yi na farko, an yi na ƙarshe, matuƙan muna coordinating, ba a sake samun wannan kuskure da za a zo a sa shugabanni mu a gaba ana cewa ye wato da Izalatu da ɗariƙa abu ɗaya ne, abu ɗaya ne, ba abu ɗaya ba ne. Wani irin da'awa ne wannan? Wani irin imani ne wannan? Kafarna bi haƙƙi da'awatu wal iman. Nan na malamai, yanzu abin da ke gabanmu yaushe mun gode maka, kuma muna fata Allah ya bai da kai kayan mu an jima.
Amin.
Amin.
Yawan zo mu gaisa.